Wannan azumi na watan Ramadan wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma: "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah ya wajabta muku, wa'inda kuka yi imani, Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma wa'inda suka gabace ku. Ta wannan azumi da kuke yi, to Allah Maɗaukakin Sarki ta yiwu ku ƙara samun ƙarfi a ciki, wato ku ƙara imani. To idan muka duba azumi fannin shari'a kafin a zo a duba shi fannin lafiya, duk da dai mu ba malamai ba ne, to azumi abu ne wanda shi yake ƙara inganta imanin mutum, kuma ya ƙarfafa imanin mutum, ya ƙara kusantan, wato ɗan adam ya ƙara kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan azumi. Kuma ta wannan azumi da ɗan adam zai yi, idan aka duba shi ɓangaren ibada, wato falala ce ba ƙarama ba, wanda idan ka dubi wasu addinai ma da yawa, ko a Bible za ka ga akwai maganan azumi. To azumi abu ne da ya kamata ɗan adam ya lura da shi. Na farko, yaya shari'a ta ce a yi azumin? Azumi ana yin sa ne, abin da ake kiran azumi a taƙaice shine mutum ya yi niyya zai kame daga cin abinci da abin sha da kuma jima'i. Wayannan abubuwa uku duka abu ne da ake buƙatar mai azumi ya yi, wanda idan aka rasa ɗaya daga cikinsu, to azumin mutum zai zama bai inganta ba. Wannan guda uku kenan. A ƙarƙashinsu kuma akwai abubuwa da yawa. Abin da ya sa nake insisting, nake magana tun daga farko akan abubuwa irin wayannan, ya kamata mutum ya yi azumi ne yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi azumin, ba wai yadda zai yi. Idan mutum ya hana kanshi abinci, ya hana kanshi abin sha, ya hana kansa jima'i, to dole kuma ya hana kansa kallo, abin da yake wato kallo zuwa na haram. To kaga duk wayannan abubuwa, abubuwa ne da ya kamata ɗan adam ya bi su saboda kar ya yi asaran azuminsa. So yana da kyau mu kiyaye irin wayannan abubuwa. Insha Allahu, a shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Don in muka taɓo fannin shari'a, insha Allah za mu zo mu dubi maganan lafiya. Menene tasirin azumi ga mai lafiya? Me ya kamata mai lafiya ya ci? Me ya kamata ya yi sahur da shi? Duk wannan zai zo daga baya a shirinmu na gaba. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.